بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلاة وسلاما دائمين بدوام السماوات والأرضين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci, daga cikin abun da nake so in ɗan mana bayani a kai a dangane da halaccin yin aiki da hadisi da'ifi. Lalle yana da kyau mu sani malamai sun yi magana akan abun da ya shafi aiki da hadisi da'ifi. Ana amfani da hadisi da'ifi a wajen alfada'il, wato abun da ya shafi falala. Sannan ana aiki da hadisi da'ifi a wajen abun da ya shafi at-targhib, wato kuɗaitarwa. Ana amfani da hadisi da'ifi a wajen abun da ya shafi wato at-tarhib ne, tsawatarwa ko tsoratarwa. To abun da nake so lalle mu fahimta a cikin wannan, yana da kyau to na mu sani idan ana maganar wa'inne ne ya kamata su dinga ingantawa ko su raunanta, yana da kyau mu koma mu bi magabata a wajen ingantawa ko raunantawa. Ta wannan wajen ne za mu samu mafita. Amma daga cikin waɗanda za su zo a baya, ba dole ya zamana sun kutsa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wajen ingantawa ko raunantawa ba. Misali, daga cikin abin da nake so mu ɗauka a cikin wannan shine, lallai idan muka ɗauki ɓangaren ilimin hadisi, za mu ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama muna ɗaukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kulluhum udulun, dukkaninsu adalai ne. Don haka idan suka ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kaza, saboda haka za a ɗauki wannan a yi aiki da shi kai tsaye. Amma daga baya an zo ana samun waɗanda suke cewa Annabi ya ce alhalin bai ce ba. Ina nufin waɗanda suke ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A taƙaice, har ya zama lokacin da ake ganin ya kamata a tara waɗannan hadisai gu ɗaya, don saboda kar ya zamana ilimin ya ɓace kuma an rasa waɗanda za su ci gaba. Duk abin da aka rubuta shi yana tabbata, amma abin da aka, wato in dai kiyaye shi kawai aka yi, ana iya manta shi. Wanda ya fara umarni da a rubuta wannan ilimi na hadisi gu ɗaya shine Umar ibn Abdul Aziz. Muhammad bin Shihab bin Zuhri da ya yi wannan aiki. Muhammad bin Shihab bin Zuhri, kamar yadda aka sani, daga cikin almajiransa akwai al-Imamu Malik, Imamu Daril Hijra. Daga cikin manyan almajiransa akwai irin su Ibn Ishaq. Daga cikin malamansa akwai irin su Ma'amar, irin su Hammad bin Salama da shauransu. To lallai ya tashi ya yi wannan aiki ƙwarai da gaske kamar yadda aka sani. Sai dai babu wani littafi da aka rubuta shi a wancan lokaci a keɓe a ce wannan littafi na ilimin hadisi ne a keɓe, sai dai a samu ɓangaren ilimin a cikin Ar-Risala da Al'ummu, dukkaninsu na al'imamu Shafi'i. Sai kuma ɓangaren ilimin ya zo a cikin muƙaddima na Sahihu Muslim da kuma ƙarshen Jami'u Tirmidhi. Wato a taƙaice ana samun ɓangaren ilimin a waɗannan littattafai, duk da an samu wanda ya keɓe da wannan ɓangaren ilimi na musamman wanda ake ce masa, wato ina nufin Alƙadi Abu Muhammad Alhassan bin Abdurrahman bin Khallad Arrama Hurmudi, shine wanda ya fara rubuta littafi a keɓe akan abin da ya shafi wannan fanni ɗin. Duk da abin da nake so mu ɗauka a ciki, malamai sun yi ta maganganu akan cewa wa ya fara wannan aiki. Wasu sun danganta farawan zuwa ga al'imamu Shafi'i, kamar yadda idan mutum ya dimanci wa'annan littattafai nashi kamar Al'ummu da Ar-Risala zai iya riskan haka. Sa'annan akwai waɗanda suke ganin ba shi ne ba, wa'insu suna ganin al'imamu Tirmidhi ne ya fara, kamar yadda ya zo a cikin Al'ilal, ko wanda ya dimanci Ilal zai iya riskan haka. Fara wannan shine Alqadi Abu Muhammad Alhassan bin Abdurrahman bin Khallad Arrama Hurmuzi, kamar yadda na faɗa. Duk da waɗannan maganganu, abinda nake so mu ɗauka a cikin wannan shine, wato waɗanda suka ce wanda ya faro wannan aikin cewa al'imamu Shafi'i, suna nufin cewa wato kawo wani ɓangare daga ilimin, ba ana nufin a rubuta littafi na musamman da ya keɓe akan wannan fanni ba. Hakanan waɗanda suka yi magana akan Imamu Tirmidhi ma ba suna nufin a keɓe ilimin a wani littafi na musamman ba. Shi yasa Al-Hafiz Hajar Al-Asqalani yake cewa in dai keɓe ilimin, a rubuta ilimin a wani littafi keɓantacce, wanda ya faro wannan shine Alqadi Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abdurrahman bin Khallad Ar-Ramahurmuzi, wanda ya rasu shekara 360 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda ya biyo shi akan wannan shine Al-Hakim, wato Al-Hakim An-Nisaburi, wanda ya rasu shekara 405 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya rubuta Ma'rifatu Ulumil Hadith. Sa'annan aka samu Abu Nu'aymin Ahmad bin Abdullahi 544 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sa'annan daga nan aka zo aka samu irin su Amru Almiyani, aka zo aka samu irin su Ibn Salah wanda ya rubuta Muqaddima. Wannan littafi da Ibn Salah ya rubuta mai suna Muqaddima littafi ne wanda yake da muhimmanci matuƙa, littafi ne wanda yake da wato girma, wanda ya ƙunshi abubuwa masu falala, masu daraja da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ilimin mustalah hadith. Lallai haƙiƙa Ibn Salah ya yi aiki ƙwarai da gaske, shi yasa malamai da yawa sun koma suna ikhtisarin littattafai a ƙarƙashin wannan littafi na Ibn Salah da ya rubuta. A wato kamar misali an samu irin su al-Imam Nawawi rahimahullah ya rubuta littafi da ake ce masa At-Taqrib, kamar yadda aka samu al-Imam al-Bulkini wanda ya rubuta littafin suna Al-Mahasin, aka samu irin su Ibn Hajar wanda ya rubuta wani littafi mai suna Nukhbatul Fikri fi Mustalah al-Athar. Malaman hadisi suna ce masa min anfa'il kutubil mukhtasara, yana daga cikin mafi imfanin littafi wanda aka takaita shi akan wannan fani. Duk da Ibn Hajar Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya rubuta wannan littafi, littafin ya ƙunshi abubuwa masu fa'ida ƙwarai da gaske. Saboda haka ma shi yasa shi kansa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya mata sharha, haka ɗansa Muhammad bin Ahmad bin Hajar shi ma ya mata sharha, haka Abdurrauf al-Munawi wanda shi ma ya mata sharha, haka Muhammad Sadiq ibn Abdul Hadi As-Sanadi ya mata sharha. Sa'annan akwai wanda suka mata nazma. Daga cikin wanda suka mata nazma misali akwai Shihabuddin Ahmad Tufi, duk da Ibn Hajar al-Asqalani ya rasu shekara 852 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan a cikin waɗanda suka yi nazman nan akwai Shihabuddin Ahmad Tufi wanda ya rasu shekara ta 850 da, wato ina nufin 852 in ba na manta ba. Ina nufin wato 883 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan bayansa aka zo aka samu irin su Muhammad bin Ismail Amir Sinani wanda ya rasu shekara wato 1182 bayan hijiran sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah. Umar bin Muhammad bin Futuh al-Buni ad-Dimashqi, wanda ya mata sharha shine Annawab Sadiq Hassan Khana. To bayan an yi wannan sai aka zo aka samu kuma al-Kutubul Muharrara. Wato daga cikin waɗannan al-Kutubul Muharrara al-Imam Suyuti yayi wannan aiki, yana da Tadribur Rawi, sa'annan akwai Qawaidu Tahdith na Jamaluddin Al-Qasimi, sa'annan akwai Tawjihun Nazar na Jazairi, sa'annan akwai Fathul Mughith Sharhul Alfiya na al-Imam Sakhawi, sa'annan akwai abun da ya shafi wato waɗanda suka biyo su wanda su ma suka ci gaba da irin wannan aiki. To abun da nake so mu ɗauka a nan, wato malamai waɗannan magabatan su ne waɗanda suke shigowa su yi hukunci akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu ɗauka mu yi amfani da hukuncin da suka yi. Abin da nake nufi, ba zai yiwu a ce a wannan zamani mun fifita waɗanda suke wannan zamani Akan wa'yancan, wato akan wa'yancan da suka gabata ba, akan ingantawa ko raunantawa. Duk lokacin da ya zamana hankalinmu ya fi tafiya akan waɗanda suke na yau, to fa gaskiya mu sani cewa akwai yanayi lokaci-lokaci, istilahatu na kowane zamani da yake tafiya. Misali, al-Imam Suyuɗi, Allah ya masa rahama, yana cewa: "Wa khudhu haythu hafizun alaihi nassun." Ka karɓi hadisi a inda hafizi yayi magana a kansa, ma'ana ya ba da hukunci akan wannan hadisi. Ba zai yi kamar a wannan zamani mu fifita na wannan zamani akan na baya wajen inganta hadisi, saboda sun fi mu sanin ilimin hadisi, sun fi mu wato sanin wannan fanni din. Daga cikinsu akwai wanda za ka samu ya haddace wato hadisi miliyan 1. Akwai daga cikinsu wanda ya haddace hadisi sama da 700,000, wanda ya haddace sama da 500,000, 300,000, 200,000, 100,000, irin waɗannan. To da can malamai sun zo suna tattaunawa tukuna, idan an ce alhafiz, me ake nufi da alhafiz? Wasu suka ce alal akalli a samu wato wanda ya san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mafi yawa, ma'ana hadisan da ya sani na annabi da wanda bai sani ba, wanda ya sani su suka fi yawa. Ɗaya kenan. Sannan wasu kuma suna ganin a'a, ana ƙayyadewa kamar yadda na faɗa a farko. To idan muka ɗauka, za mu ga cewa lallai wa'yancan malamai su ne waɗanda za hadisi da'ifi ne mu ɗauka, ba waɗanda suke wannan zamani su za mu mayar da hankalinmu a kai ba. A wannan zamani idan muka ce za mu yi muƙaranan waɗannan na zamanin da wancan zamani, to waɗannan menene matsayinsu? Misali, a fahimci wannan magana da farko tukuna, su ma hafizan ne? Idan ya tabbata su ma hafizan ne, to ya cancanta a karɓi ingantawansu ko raunantawansu. Amma idan ba su zamo hafizai na hadisi ba, to ya kamata mu yi haƙuri mu koma muna sauraron ingantawan hadisi ko raunantawan hadisi daga wa'yancan na bayan, saboda su ne suka san wato waɗannan hadisai ɗin. Mu sani cewa fa da ake magana akan abun da ya shafi wato a yau kana da dama har a gobe ka ce za ka raunanta ko za ka inganta, to in ka saba musu kana iya samun matsala, saboda na farko sun fi ka sanin hadisi kamar yadda na faɗa a farko. To kafin mu zo kan cewa aiki da hadisi da'ifi, ƙwarai da gaske ana aiki da hadisi da'ifi, sai dai mu sani ba a ko'ina ake amfani da hadisi da'ifi ba. Akwai inda ake amfani da hadisi da'ifi, misali kamar yadda na faɗa, ana amfani da shi a wajen alfada'il, duk abin da ya shafi falala. Sannan ana amfani da hadisi da'ifi wajen kwaɗaitarwa. Sannan ana amfani da hadisi a wajen at-tarhib, wajen tsoratarwa. Sannan ana amfani da hadisi da'ifi a wajen ilmu tafsir. Sannan ana amfani da ilimin hadisi a wajen almaghazi, wato ɓangaren yaƙe-yaƙe. Sannan ana amfani da ilmu, wato hadisi da'ifi a wajen ilimin sira, wato ɓangaren sira. Duka ana amfani da hadisi da'ifi akan wannan ɓangare. A wani ɓangare ne ba a amfani da hadisi da'ifi? A inda ba a amfani da hadisi da'ifi shine kamar misali a ɓangaren aƙida ko hukunci. Wannan ba a ɗauko hadisi da'ifi a yi hukunci da shi a kan waɗannan ɓangare ɗin. Duk malamai sun yi maganganu a kai, amma al-Imamu Nawawi ma yana wato magana cewa ittifaki ne, kamar yadda ya kawo a mukaddima na al-Azkar, wa haka ya kawo a cikin mukaddima na wato Arba'una Hadisan, cewa an yi ittifaki akan ana amfani da hadisi da'ifi a wajen al-fada'il. Kuma wannan duk wanda ya kutsa littattafai na hadisi baki ɗaya zai iya tsintan wannan. Babu wani malami guda ɗaya face ko da ya ce ba a amfani da hadisi da'ifi, sai kaga akwai inda ya kawo wa'yansu hadisai da'ifai a cikin abun da yake tafiya na rubuce-rubucensa. Misali, idan an ce alfada'il, shine kamar hadisin ya zo yana karantar da wata falala. To wannan zaka iya ɗaukan wannan hadisi ka yi amfani da ita, duk da wasu suna ƙoƙari su kawo sharuɗa akan wannan magana. Sannan akwai wanda kamar at-tarhib, shine tsawatarwa ko tsoratarwa. Misali, mu ɗauki hadisin da yake cewa mutumin da ya rasu, idan ya rasu baya sallah ko yana wasa da sallah ko bai kula da sallah, idan aka sa shi a kabarinsa za a matse shi har sai haƙarƙarin da yake ɓangaren dama ya dawo ta hagu, sai wanda yake ɓangaren hagu ya dawo ta dama. Kaga hatta al-Imam Zahabi ya kawo wannan hadisi a cikin Al-Kaba'ir, amma wannan hadisi in ka dura da'ifi ne. Amma me yasa Zahabi ya kawo shi a cikin Al-Kaba'ir? Saboda wannan hadisin ya kawo shi a babin at-tarhib ne. To kaga ashe kenan sukan kawo hadisai da'ifai akan at-tarhib. Haka abun da ya shafi a ɓangaren at-tarhib din ma da na faɗa. Dan haka daga cikin waɗanda suka tafi, amma manyan malaman hadisi.
Wannan fanni sun san waye irin su Ibnul Mubarak akan abin da ya shafi wato ɓangare na ilimin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato a taƙaice dai, yana da kyau mu sani hadisi da'ifi ana amfani da shi. Sannan idan an ce mutum mai rauni ko idan an ce hadisi da'ifi, wato akwai waɗanda suke ɗaukan cewa in an ce hadisi da'ifi to shi kenan. Ba haka ba ne, a'a. Cin isnadin ne da'ifi ko matanin ne? A matanin ne aka samu raunin ko kuma a cikin isnadin? Don da yawa wani lokaci ana iya samun isnadi ya kuɓuta, amma kuma a samu matsala a wajen matani, ko kuma a matani ya kuɓuta a samu matsala a wajen isnadi. Ya kamata mu fahimci wannan. Sannan idan an ce mutum da'ifi, ta wani ɓangare ne ya zamo da'ifi? Domin akwai tambayoyi masu yawa a ƙarƙashin ka cewa mutum da'ifi. Mutane musamman suna gaggawa wajen cewa hadisi da'ifi, kawai sai su sake zance su ce hadisi da'ifi ba tare da sanin meye ake nufi da da'ifin a wajen ba. A cikin isnadin ne ake maganan da'ifin? Sannan wannan da'ifin a kowane lokaci ya zama da'ifi, ko kuma a'a, a wani lokaci ne yake zamo da'ifi? Saboda ba kullum ba ne za a samu wani da'ifi ne. A wani lokaci za ka samu mutum da'ifi, a wani lokaci ba da'ifi ba ne. Misali, irin wannan ya faru da irin su Ibnu Lahi'a. Ibnu Lahi'a wato ikhtaraqa kutubuhu fakhtalada. Lokacin da littattafansa suka ƙone, sai ya samu rikicewa. To abinda nake so mu gane kenan, akwai lokacin da bai rikice ba. A nan ya za a yi da shi? Sai a ce a wani lokaci wato sika ne, amuntacce ne, amma a wani lokaci da'ifi ne. To yaushe ka tantance wannan? Bari mana misali, kamar abin da ya shafi Ibnu Lahi'a, kamar yadda na faɗa, lokacin da littattafansa suka ƙone, ba ana nufin littattafan da ya saya a kasuwa ko littattafan da ya sayo su a wani waje ne suka ƙone ya samu wannan matsala ba, ba shi ake nufi ba. A'a, wato daga cikin littattafan da ya rubuta da hannunsa, wato da alƙalaminsa wanda ya rubuta, sai duk yawan littattafan suka ƙone. To kaga dole ya samu matsala. To a nan hakika ana samun rauni ta wannan, kamar misali a ce littattafan mutum ya ƙone wanda yake ji da su, ko kuma a ce ɗansa ya rasu, ko a ce matansa ya rasu, ko wani babban wata bala'i ta faru da mutum wanda har hakan zai sa mutum ya ɗimauce ko ya rikice. To ana iya sanya shi wato a da'ifi misali. To wannan, kamar yadda nake faɗa a nan, ya kamata mu fahimci cewa idan an ce mutum da'ifi, to a wannan lokacin da ya tsinci kansa a wannan yanayin shi ake ce masa da'ifi. Kamar yadda ya faru da Ibnu Lahi'a, kamar yadda na faɗa, ai kafin littattafansa su ƙone ba da'ifi ba ne. Don haka to ya za a yi da hadisan da ya bayar kafin wannan lokacin? Kaga hadisan da ya bayar za a ce musu sahihai ne, ko ana ce masa thiqa a wannan lokacin. Akwai waɗanda suka yi karatu a gabansa kafin ya samu wannan rikicewan, kafin ya samu wannan matsala ɗin, akwai waɗanda suka yi karatu a wajensa. To don haka ilimin da ya bayar a wannan lokacin duka sai a ce abun da ya bayar ingantacce ne, wato sai ya zama karɓaɓɓe ne. Kaga a wannan lokaci sai a ce sika ne, amuntacce ne. Amma daga bayan abun da yake bayarwa lokacin da ya samu wannan matsala, sai a ce wannan da'ifi ne misali, saboda lokacin ya samu wannan rauni. To yanzu ya za a yi a tantance wannan masu raunin da waɗanda ba masu rauni ba? Dole a koma sai a ga waɗanne ne suka yi karatu a wajensa kafin ya samu wannan matsala, sannan waɗanne ne suka yi karatu a wajensa bayan ya samu wannan matsala. To kaga waɗanda suka yi karatu a wajensa kafin wannan matsala, kaga sai a ɗauki hadisansu su ma sai a yi amfani da su a matsayin wato amuntattu ne. Sannan waɗanda suka yi karatu a bayan wannan, sai a ɗauki hadisansu a matsayin wanda ba za a yi amfani da su ba. Sannan akwai kuma wanda sun yi karatu a wajensa a kafin ya samu matsalar, haka sun ci gaba da yin karatu a wajensa bayan ya samu matsalar, su kuma ya za a yi da hadisansu? Su ma sai a tantance hadisansu, wanne ne suka karɓa kafin wannan matsala, sannan waɗanne hadisai ne kuma suka karɓa bayan wannan matsala. Ya kamata mutane su riƙa lura da wannan, su riƙa fahimtan wannan. Idan har suka lura da wannan, insha Allah hakan zai taimake su. Wato ba kawai idan an ce mutum da'ifi, shi yasa zaka ji malaman hadisi suna ce wane da'ifi ne a waje kaza, wane wato sika ne a waje kaza, ko a shekara ta kaza wane da'ifi ne, a shekara daga kaza zuwa kaza wane amuntacce ne. Hadisi da'ifi ne ba tare da tantance cewa wannan hadisi da ake cewa da'ifin nan, ko da aka hukunta cewa da'ifin nan tukuna ma, Hanya ɗaya ne da shi? Saboda wani lokaci zaka iya cewa hadisi ya biyo ta wani hanya ya zama mai rauni, amma ta wani hanya kuma ba mai rauni ba. Sannan mutane su gane, wani lokaci ana iya samun hadisi a hukunta shi da cewa mai rauni ne, ya zama kuma samu ko kuskure ne daga mai ingantawan ko kuma mai raunantawan. Misali, bari mana misali da abunda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, misali hadisin da ya kawo shi a cikin Bulughul Maram, hadisin da wato wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya massal Qur'ana illa tahirun, kar wani ya taba Alqur'ani sai mai tsarki. Kaga wannan hadisi a cikin Bulughul Maram, Ibn Hajar Al-Asqalani yana ce ma'alulun, yana cewa wannan hadisi ma'aluli ne. To me dalilin da yasa Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce ma'aluli ne? Saboda yayi zato akan wani daga cikin marawaita wannan hadisi. Misali, wannan hadisi a cikin marawaita hadisi ana samun wanda sunayensu yakan zo iri ɗaya. Ɗayan ana ce masa Suleiman bin Dawud al-Yamani, ɗayan ana ce masa Suleiman bin Dawud al-Khawlani. To abinda nake so mu ɗauka a cikin nan, kaga wannan sunansa Suleiman bin Dawud, wannan ma sunansa Suleiman bin Dawud. To sai dai akwai inda yake rarrabe su. Dama idan aka samu irin wannan, in aka samu masu suna iri ɗaya, sai aka samu iyayensu ma sunayensu iri ɗaya, to abun da suke yi shine sai su rarraba su da garinsu. Idan gari ma ya haɗa su, sai su koma su rarraba su da wato kinaya, alkunya ko laƙabi. Idan laƙabi rauni, akwai kuma amuntacce tsakanin Suleiman bin Dawud al-Khawlani da Suleiman bin Dawud al-Yamani. Kaga wannan al-Khawlani ne, wannan al-Yamani ne. Ibn Hajar sai yayi zaton wannan riwaya ta al-Yamani ne, wanda shi Yamani shine malaman hadisi suka ittifaki akan rauninsa. Bal ba shi bane yazo a cikin isnadin hadisin, Khawlani ne shi kuma asna alaihi Abu Zur'a, irin su Abu Zur'a, irin su Ibn Khuzaima suna cewa amuntacce ne. To kaga Ibn Hajar a zatonsa sai ya ɗora zatonsa akan wancan, sai ya yi hukuncin hadisin akan matsayin ma'aluli. To kaga shi kenan wanda bai sani ba sai ya tafi akan cewa hadisin da ya ce Allah ya massal Qur'ana illa tahirun, kar wani ya taɓa Alqur'ani sai mai tsarki, sai ya fara cewa ai wannan hadisi bai inganta ba saboda ga ma Ibn Hajar. Wannan yana da kyau mutane su sa hankali sosai, su daina gaggawa cewa ko bin hanyoyin da malamai magabata suke bi a wajen raunantawa ko ingantawa ba. Sannan kuma abinda nake so mu gane, in dai aka abun da ya shafi wato hadisi da'ifi, al-Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya ce an yi ittifaki baki ɗaya akan cewa lalle hadisi da'ifi ana amfani da shi a wajen falala, ana amfani da shi a wajen at-targhib, wato kwadaitarwa, ana amfani da shi a wajen at-tarhib. Sannan ƙarin da zan yi, wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya tafi ma akan wannan ƙari da na faɗin haka, a ɓangaren abun da ya shafi tafsiri ana amfani da irin waɗannan hadisai na da'ifi, haka a ɓangaren almaghazi, ɓangaren yaƙe-yaƙe, haka abun da ya shafi ɓangaren sira, wato abun da ya shafi tarihi, haka nan ma ana amfani da abun da ya shafi hadisi da'ifi. Don haka ba kawai da an ce hadisi da'ifi shikenan ba. Kuma waɗannan da ake ce musu da'ifai ɗin, wallahi inda za su dawo duniya a yanzu, to sai a matsayinka an san ka mutum mai kima, mutum mai daraja, mutum wanda dai yake kamantawa, sai a ganka kawai kana shan rake a tsaye, akan wannan fa za su iya raunanta ka. Ko a ga misali ka ɗan kawo wata yaudara ko da ba a cikin addininka ba, akan wannan za su iya raunanta ka. Ala ayi halin, a fahimci cewa idan an ce raunin nan fa ba yana nufin tabo ne wanda yake nuna cewa to mutum ya zama makaryaci ba, bal ba haka bane. Shi yasa ma ai sun ware hadisi da'ifi, tunda misali shi kansa hadisi da'ifi din ya kakkasu, ko kuma in ce maka idan ka ce hadisi ya kasu zuwa ga sahihi da hasani da da'ifi, duk da almutakaddimun galibi sun tafi akan cewa hadisi idan an ce sahihi sa'annan kuma a ce da'ifi, wato lokacin su ba sa sa hasani sosai, duk da malamai wasu sun yi ƙoƙari su yi martanin wannan maganan, a ko a daɗin ma an samu lafazin hasani, amma galibi gaskiya almutakaddimun in an ce wannan hadisi sahihi Sai a zo a ce kuma da'ifi kawai, amma ba sa sa hasan. Daga cikin almutaakhiruna su suka fi ƙarfafa wannan mashaba ta cewa hadisi ya kasu kashi uku, a ce sahihi, hasan, da'ifi. Shi hasani ya rasa sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan da shi sahihi yake samu, wato shine tamamu dabdi, kaifin hadda da ake lissafa a cikin lissafin da ake bawa wato sifofin da sahihi ke ɗauka. To sai hasani sai bai samu wannan tamamu dabdi ba, shi yasa ma sai aka bashi hasani, wato ya gaza shi sahihi kenan. So saboda haka abinda muke so mu ɗauka a nan shine ba da zaran cewa an ce hadisi da'ifi magana ta ƙare ba, ‘yan uwa. Lalle mu fahimci cewa hadisi ana samun hanyoyinsa da yawa. Idan misali hanyar da ka biyo sai ka samu rauni a cikin wannan hanyar, ba shi yake nuna cewa shi kenan hanyoyin hadisin ya ƙare ba. Ba shi yake nuna hanyoyin hadisin ya ƙare ba. A'a, wato akwai, wato dole za ka bi abubuwan a hankali. Wataƙila tayu kana cikin bincikenka za ka je ka tadda waɗansu hanyoyi waɗanda suke kuɓutattu. Saboda haka a wannan kenan. Sannan akwai wani hukunci da suke yi. Misali, hadisi kana iya cewa wannan sahihun ne li zatihi, wannan shi kashin kansa hadisin sahihi ne. Sannan hadisin yana iya zama sahihun li ghairihi, sahihi ne saboda waɗansunsa da suka goyi bayansa ko suka ƙarfafa shi. Misali, ɗauki hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sa'altumullaha fas'aluhu bi butuni akuffikum wa idza faraktum famsahu biha wujuhakum. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da cikin tafukan hannunku, sannan in kun idar ku shafi fiskan ku da shi. Kaga wannan hadisi sahihi ne li ghairihi, hadisi ne mai inganci saboda wasunsa, akwai wanda suka goyi bayansa, wanda suka ƙarfafa shi. So saboda haka yana da kyau mu kula, mu daina hanzari wajen cewa wannan hadisi da'ifi ne, wannan hadisi ya inganta sam. Mu riƙa sauraron wa'ancan magabata waɗanda su ne za su ce ya inganta ko bai inganta ba, mu ɗauka mu yi amfani da abun da suke yi. Wannan kenan. Sannan idan an ce hadisi maudu'i, dama wannan kan kowa ya sani, in an ce hadisi maudu'i wannan shine na ƙarya. Shi yasa ma malamai da yawa sun tafi, wato sun yi rubuce-rubuce akan abun da ya shafi, hatta abun da ya shafi hadisai maudu'ai. To ko ma misali hukunci akan hadisi a ce wannan maudu'i ne, ba yana nufin cewa shi kenan fa magana ta ƙare, an rufe magana, ba a samun kuskure wajen ba da hukunci wa wannan hadisi. Ana iya itlaƙin hadisi a ce wannan maudu'i ne kuma ya zama ba maudu'i ba ne, a ce a wannan hadisi da'ifi ne. An samu irin wannan da yawa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga misali irin su Ibn al-Jawzi sun yi ƙoƙari su kawo wannan hadisi a cikin mawdu'at ɗinsa, misali wanda ya kawo wannan hadisi a cikin al-mawdu'at ɗinsa. Al-Imam Suyuti, Allah ya masa rahama, shi yasa yayi martanin wannan magana a cikin Tadribur Rawi, yake cewa: Kitabul Abatil lil Murtadi Abil Faraj al-Hafiz al-Muqtadi tadammana ma laysa min shartihi li dhil basar an-naqid al-muhtadi, fa fihi hadithun rawa Muslim wa fawqa 30 an Ahmad, wa fardun rawahu al-Bukhari fi riwayati Hammad al-Musnadi, wa inda Sulaiman qul 24 fi at-Tirmidhi, والنسائي وابن ماجة 16 إن تعدت، وعند البخاري لا في الصحيح وللدارمي الخبر المسند، وعند سليمان قل 24 في الترمذي، وللنسائي وابن ماجة 16 إن تعدت. Ya kawo shi a cikin wannan littafinsa Tadribur Rawi, abun da yake nunawa wa'yansu hadisai ne da shi Ibn al-Jauzi ya bijiro da su a cikin mawdu'at ɗinsa, kuma ya ba su hukuncin cewa waɗannan hadisai mawdu'ai ne. Saboda haka al-Imam Suyuti ya mayar da martani akan wannan hadisai da yawa wanda wasu yana cikin wa'insu littattafai na daban wanda al-Imam Bukhari ya kawo, wasu kuma wasu littattafai daban wanda al-Imam Muslim ya kawo, wasu kuma cikin Tirmizi, wasu cikin Nasa'i, wasu waɗannan hadisai ba su kai mataki na maudu'ai ba, sai ya hukunta su a matsayin maudu'ai. Don haka wato al-Imam Suyuti ya ƙoƙari ya nuna cewa waɗannan hadisai ba ne, wani hadisin ma bai kai matsayin da ifin ba. To kaga ana samun kenan irin waɗannan zamiyar ɗin. Kar ka ɗauka cewa ko da hadisi ma za a iya ce masa maudu'i, ka ɗauka cewa shi kenan magana ta ƙare, ya tabbata maudu'i ne, ba tare da ka zurfafa bincike wajen gano cewa eh, ya tabbata hakan ba. Saboda haka mutane su gane, malaman hadisi sukan yi naƙadi wa junansu akan abubuwan da ya shafi ɓangaren wannan, kuma wannan yana faruwa gwargwadon Kowa da abin da Allah ya sanar da shi akan wannan ɓangare ne. Saboda haka shi yasa akwai hatsari ƙwarai da gaske mutum bai gama tantance abu ba ya zo ya raunata hadisi, ko hadisai sukan zo wato suna magana akan abun da ya shafi falala ko at-targhib ko at-tarhib, kamar yadda nake maimaita mana. Sannan mu sani cewa hukunci, wato duk lokacin da za ka yi hukunci, idan baka zama ahalin hukuncin ba, to ana iya samun matsala. Akwai wato hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yawa wanda a jikin sanya musu suna na maudu'i yasa har aka samu matsala. Kuma akwai wanda suke ganin cewa misali idan har an samu hadisi a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi, to ba yadda za a ce wannan hadisi ba zai zamo ba ingantacce ba, ko ma yaya ne, duk abin da yake cikin wa'annan littattafai ya inganta. Ba haka ba ne maganar take, ba haka ba ne. Don abin da nake so mu gane, wani lokaci kana iya samun isnadin hadisi da yake wajen Bukhari ko wajen Muslim ko wajen Abu Dawuda. Wato ina nufin wannan isnadi yana wajen Bukhari ko wajen Muslim. Kamar misali ka samu wannan isnadi yana cikin Jami'u Tirmidhi, ko isnadi ne yana cikin Sunanun Nasa'i, ko yana cikin Sunanu Ibn Majah, sai ka samu isnadin yana da ƙarfi fiye da isnadin da yake a cikin Sahihul Bukhari ko fiye da isnadin da yake cikin Sahihu Muslim. Ana samun haka da yawa. Ya kamata mutane su gane ba wai shikenan an ce Bukhari ya rawaita ko Muslim ya rawaita ko Abu Dawud ya rawaita, to ana nufin dukkan riwayoyin da ake samu a wato ingantattu ba ne ba, ba haka ake nufi ba. Duk da ko da misali za a samu itlaƙin da al-Imam al-Bukhari shi kansa zai yi akai wajen cewa duk abun da zai kawo ingantacce ko kuma duk abun da yake cikin wannan littafi ingantacce ne, to akwai wanda da yawa suka yi bincike kuma suka gano akwai waɗansu abubuwa da ba a rasawa a ciki na wanda ake iya samun raunin. Haka shi ma da yake magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga yanzu hadisin ya zo a cikin Muslim, wani zai ce maka ai tunda hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim yana nuna cewa iyayen Annabi yan wuta. A'udhu billah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, ba ma tafiya akan wannan fahimta din. Kaga akwai wa'inda su suna ganin cewa ai tunda hadisin yana cikin Sahihu Muslim kawai magana ta kare. Ba haka ba ne. Kaga wannan hadisi na Hammadu bin Salama, Hammadu bin Salama kowa ya sani, alhamdulillah mun kawo naƙadi akan wannan mas'ala din. Hammadu bin Salama yana da agola da yake masa dassi a cikin hadisai. Kuma shi Hammadu bin Salama, duk da al-Imamu Muslim akwai inda ake ɗaukar ruwayan Hammadu bin Salama, amma gaskiyar magana sukan da Hammadu bin Salama ya samu na da yawa. Duk wanda yake littattafai hadisai ya san akwai wannan. To muƙaddara cewa lalle wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa manzo Allah, ina babana? Babanka suna wuta. To akwai wanda suke ɗaukan wannan a matsayin zahiri, ai tunda ya ce babana da babanka. Yan uwa, da Allah mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Faɗin cewa babana da babanka baya babanka ne, haka nan wan babanka ma babanka ne. To ina ka tantance? Tunda bai ce mahaifina da mahaifinka suna wuta ba, ba kalmar walidu ya kawo ba. Kalmar walidu kowa ya sani, an ce walidu mahaifi ne, amma kalmar abu wannan kan kowa ya sani ba dole sai mahaifinka ake ce masa abu ba. Ina ne za mu samu hujjar cewa abu yana iya ɗaukan wani mahaifinka? Kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa ittaba'tu millata abaika, yana cewa ittaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa, na bi tafarkin iyayena. Domin kalmar al'aba'u kowa ya sani jam'u abin ne. To amma kaga Annabi Yusuf sai ya kira Annabi Ibrahim da baba, ya kira Annabi Ishaq da baba, ya kira Annabi Isma'il da baba. To kaga a nan, kaga abin da za mu gano kenan, ashe baffanka ma babanka ne, ƙanin babanka babanka ne, wan babanka babanka ne. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa yayi mahaifina da mahaifinka suna wuta ba, to ina ka tantance cewa ana nufin wannan mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne misali? To wannan kenan. Duk da za a ce wannan mas'ala ce da malamai suka tattauna ta, wasu suna ganin cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan wuta, ba ma tare da wannan magana. Akwai wanda suke ganin cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne, ina tare da wannan magana. Akwai wanda suke ganin cewa za a yi shiru a kansu. To ni ina da fahimtar cewa iyayen Annabi lalle yan aljanna ne, kamar yadda Alhafizu Suyudi, Allah ya masa wato At-Ta'zimul Minna ko yake cewa wato fi anna abawil Mustafa fil janna, Ta'zimul Minnati fi anna abawil Mustafa fil janna. Littafin musamman yayi akan wannan, kuma ba ma littafin kaɗai ba, yayi littattafai da yawa akan abun da ya shafi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To lallai wasu suna cewa a yi shiru kar a ce komai, wasu kuma suka ce yan aljanna ne, wasu suka ce ai yan wuta. Subhanallah, ba ma tare da wancan, ba ma tare da tsakiyan ma, ba na tare da cewa yan wuta, ba na tare da cewa kuma a yi shiru din, a'a, ina tare da waɗanda suke cewa iyayen Annabi yan aljanna ne. Me dalili? Saboda Allah yana cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba ma azabtarwa sai mun aiko da manzo. Saboda haka wani manzo ya zo ya kira su zuwa ga musulunci, suka ce ba za su yi imani ba. A ina? Sannan kuma a ina aka rawaito cewa suna bauta wa gumaka ko sun bauta wa gumaka? Babu wannan. Babu inda zaka samu cewa ga ruwaya ingantacciya da aka ce ga ta nan iyayen Annabi sun bauta wa gumaka, babu wannan. Saboda haka kaga ashe da wannan yake nuna cewa shi yasa wannan hadisi duk da ka same shi a cikin Sahih Muslim, hadisin nan bai inganta ba. Me dalili? Saboda isnadin a cikinsa akwai Hammadu bin Salama. Hammadu bin Salama an jarrabe shi da agola. Agola na yana masa dassi a cikin littattafansa. Abinda zai tabbatar mana da haka, mu dubi riwayar wato Ma'amar. Ma'amar awthaqu, Ma'amar ahfadu min Hammad bin Salama, domin Ma'amar ya fi Hammadu bin Salama kaifin hadda, inda aka abun da ya shafi kowa da yake bibiya akan abun da ya shafi cikin tarjaman Ma'amar za ka ga yabo mai yawa. Idan ka bi ta Hammadu bin Salama, duk inda za ka tafi sai ka ga lalle an jarrabe shi da agola. Alhamdulillah, kusan mun fitar da sama da littafi 50 zuwa 60 akan abun da ya shafi matsala da aka samu da Hammadu bin Salama. Saboda haka alhamdulillah, wannan matsala ce wanda idan muka bi ta zamu ga wannan hadisi gaskiyar magana, idan ma akwai irin su Abu Lahab, Abu Lahab ga Qur'ani na ya tabbatar da halakansa. To in dai ya tabbata irin su Abu Lahab za su iya zamo daga cikin baffanninsa, ko irin su Abu Jahal, ina nufin Abu Jahal, za su iya zamowa daga cikin baffanninsa. Wannan ruwayoyi sun tabbatar da cewa kai tsaye wa'annan ba mutanen kirki ba ne. To me yasa ba za mu ɗora ma tunaninmu ko fahimtar mu akan waɗannan ba? Saboda haka yana da kyau mutane lallai su fahimci wannan layi ɗin. Saboda haka abin da nake jawo hankalinmu, lallai mu kula ga duk abin da zai iya cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk abin da zai cutar da manzon Allah. Misali wannan, ka kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu a wannan lokaci. Misali ka kaddara haka, ka kaddara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye a wannan lokaci. Da Allah misali zaka iya cewa Annabi a gabansa ka gaya masa haka? To ga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku cutar da kafiri da zagin, wato kar ku cutar da musulmi da zagin iyayensa kafurai. Hadisi ne fa wannan. To mu kaddara cewa ga Annabi a gabanka yanzu, da Allah sai ka furta wannan kalmar, kana gani wannan za ta iya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama daɗi? Misali kawai za ka yi, kaga dai ba za ta maka daɗi ba, ba za ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗi ba ko? To ka kaddara haka, Annabi da rayuwarsa lokacin da yake nan da yanzu ma bayan wafatin manzo Allah, matsayinsa ɗaya ne a wajenmu. Ni ina da fahimtar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama darajarsa a lokacin da yake nan haka take, bata ta waya sai karuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama mu kula, kamar yadda misali a ce mutum ne a gabansa ka faɗi kalmomi na yabo, amma a bayansa kuma sai ka faɗi kushe a kansa. Ka san ai wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau ko? To saboda haka lallai mu rabu da wa'ancan kalmomi. Abin da yasa na ɗan faɗi wannan, hala a wa'ansu mutane a wurarensu su ma ba a kawo wa'annan ma maganganu. Amma kamar misali ni kaga ina nan Bauchi, na sani akwai wa'anda suke faɗan wa'annan maganganu da yawa. Akwai ma wanda yake fitowa ƙarar yake faɗa, ya faɗa, ai yace ai hadisi ne ya faɗi haka. Misali, subhanallah. So saboda haka lallai mu kula, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato mai daraja ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowace halitta daga cikin halittu baki ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alkhairin al'umma baki ɗaya. Me yasa muka zama mafi alkhairin al'umma? Za a ga cewa na sake wancan layi na magana akan hadisi da'ifi saboda wannan magana ta bijiro mu cikin waɗannan misalai da muke yi. To Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Me dalili? Albarkan annabi mu ma muka zama mafi alkhairin al'umma. Albarkan annabi muka zama mafi alkhairin al'umma. To duba, idan kana so ka gane darajan annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana so ka gane darajan annabi sallallahu alaihi wasallama, abunda zaka duba, duk abunda aka jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama yana da daraja. Misali, idan ka ce al'umman annabi Muhammadu, ya kaga al'umma? Kaga al'umman ta samu wata daraja, kuma duk wata al'umma ka tuna daga cikin al'umman da suke baya ba su samu irin wannan ba. Me dalili? Kawai an jingina al'umman zuwa ga annabi Muhammadu. Sannan dubi inda to ka jingina matan zuwa ga matan annabi, ka ji ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ya ku matan annabi ba kamar sauran mata ba. Kaga mata ma da aka jingina su zuwa ga matan annabi sai suka zama special, suka zama special. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan. Sannan ko da hadisi ma da muke yawaita kira din, domin idan muka ɗauko muka ce sunnonin manzon Allah, a'a sunna kaza da kaza misali, to muka ɗauko waɗannan hadisai baki ɗayansu, inda za mu ce hadisi, me ma'anan hadisi? Hadisi bai wuce sabon abu ba, ko ka ce labari, ko ka ce taɗi, ko ka ce hira masalan. To hadisin kansa bai samu daraja ba da aka shi zuwa ga manzon Allah. Misali, ku lura da aka ce hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kaji sadda aka jingina su zuwa ga annabi, sannan suka zama suna da kima, sai ka ji su da daraja. Amma duk wanda za a zo a ɗauki wani riwaya daga gunsa ko a ɗauki wani hira daga wajensa, kaga ai hiran watsar da ita ake mafi yawa ko? Amma ana jingina ta zuwa ga annabi sai kaga ta samu daraja. Saboda haka ya kamata mu riƙa lura akan abin da ya shafi ɓangaren annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiyar magana, mu riƙa ladabi ko wajen ambaton annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa kaga magabatan mu da yawa wasu waɗannan abubuwa yana ba su mamaki, ko wajen salati da za a yi, za a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wani zai ce maka a'a, ai kalmar sayyidina bata zo a ciki ba, wai shi tunda lafazin ya zo Allahumma salli ala Muhammadin, wai sai ka ce kawai Allahumma salli ala Muhammadin. To yan uwa, annabi sallallahu alaihi wa sallam mai tawadu'u ne. Annabi ba zai ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina ba, annabi ba zai faɗi haka ba. Annabi ba zai ce ku ce mun shugaba ne, annabi mai kankan da kai ne. Amma mu kanmu ai mun san abun da ya dace, mun san abun da bai dace ba. Misali, baba, sadda ka jira ya ce ce mun baba kafin ka gaya masa baba, misali nake, ko kuma gwamnan garinka ka jira ya ce ce mun your excellence, cancanta your excellence, yana da sunansa gwamnan garinka ko kuma shugaban ƙasanka yana da suna, amma baka jira sadda shugaban ƙasa ya ce ka gaya mun shugaban ƙasa tukuna kafin ka gaya masa. Haka gwamnan garinka baka jira ya ce. Da haka lalle mu lura da wannan ɓangare, kada mu wato mu ce ai annabi sai ya ce mu yi kaza a kansa kafin mu yi. A'a, duk abin da ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam bai fita daga cikin shari'a ba, in ka faɗe shi akan manzon Allah baka saba ba. Misali, faɗin Allahumma salli ala sayyidina, ɗauki ɓangaren Shafi'iyya, su abun da suka tafi ma akan wajibi ne, sun tafi akan cewa ka sanya annabi sayyidina. Kuma kalmar sayyidina ba haka kawai aka faɗe ta ba. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu, sai ya ce ba alfahari nake ba. Kaga annabi ya faɗa sayyiduna, sayyidu, ana sayyidu, ni ne shugaban ƴaƴan Adamu, sai annabi ya ce wala fakhra, ba alfahari nake ba. Da wannan yake nuna cewa kaga ashe kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira kansa as-sayyidu din ma. Don haka kalmar wannan sayyidu da ya zo a cikin wannan hadisi, in ka ɗauka ka shigar a cikin wancan wannan sayyidu a cikin wannan baka ɓata ba. Dalili, Abdullahi dan Umar ya yi irin wannan a layin tahiya. Abdullahi dan Umar shi ma ya ƙara wani kalma Ta tsarkaka a cikin tahiya. Yace saboda wannan kalmar yasa ya riƙe irin wannan tahiya din. Kamar yadda muka sani, tahiya suna nan kala daban-daban. Wato Hanabila suna da tahiyar da suka fifita, ko ruwayan da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, suka ce sun riki wannan ruwaya saboda muttafaqun baina shaykhaini. Su kuma Malikiya akwai wanda suka riƙa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Su kuma dalilin da yasa suka ce sun riki wannan tahiya, suka ce saboda an ya lizimci yin wannan. Shine hujjar Malikiya da yasa suka riƙe attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi. Kuma wannan ita ce tahiyar da Sayyidina Umar ya riƙa koyarwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tahiyan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina nufin Sayyidina Umar, ya riƙa koyarwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu suna ɗaukar lafazin da ya zo da cewa an ce assalamu alaika, sai suka ce a karkata kan ruwayan da ta ce assalamu alan nabi. Hujjar su cewa wai ai tunda annabi baya raye yanzu, idan ka ce assalamu alaika, wannan kaful khitab ne, wato shine second person, mutumin da kake magana da shi na biyu. Sai suka ce to wannan tunda manzon Allah baya raye, sai a ɗauki wancan riwaya da take cewa assalamu alan nabiyyi. Muka ce a gaskiyar magana abun da ya fi shine ka ce assalamu alaika, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a riwayoyin da aka samu wanda ya ce assalamu alaika din, ko da a zamanin manzon Allah wannan kalmomin su aka yi ta faɗa. Kuma sahabbai sukan fita wani lokaci ba sa tare da manzon Allah, in sun tafi a wurin harkokinsu, lokacin sallah yayi za su yi sallah, ko suka zo maganan tahiya, assalamu alaika, duk da manzon Allah baya kusa a wajen. Haka Sayyidina Umar bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da maganar cewa assalamu alaika, haka ya ci gaba da karantar da sahabbai duk da annabi baya raye. To in mun koma muka ce za mu yi irin wannan fa, sai mu koma cikin Alkur'ani, ya za mu ce irin su alam nashara, sai mu ce alam nashara hula sadarhu kenan maimakon alam nashara laka sadaraka. Irin su inna ataina kal kautsara, sai mu ce inna ataina hul kautsara kenan misali. To da Allah wannan ma mu riƙa kula. Saboda haka ina so in dawo da mu akan faɗin sayyidina, ba laifi ba ne dan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, wannan daidai ne. Kuma ni ina jin nauyi, a na san kuma akwai wanda su ma suna da fahimta irin wannan a faɗi gayansa. Gaskiya yana da kyau kira annabi kamar yadda kuke kiran junanku. Ya kuke kiran junanku? Kamar ka ce wa wani, a Sulaiman, Aliyu, a kaza. A shi annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kalmomi na ƙarin wato girma ko daraja, saboda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kambama shi. Kuma yana da kyau mu fahimci wannan. Idan za ka yi wannan salati din, ka shigar da sayyidina, wannan kayi daidai insha Allahu. Wannan ma fihi ishkal, babu wani rikitaswa a cikinsa. Kuma abinda za mu sake ɗauka a cikin wannan shine mu lura a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan muka zo muna bayani a kansa ko muna magana a kansa, mutane da yawa akwai yadda suke ɗaukan abun, ko suna ganin cewa a'a, ko akwai wuraren da ake wuce gona da iri a kansa da shauransu. Da Allah nan ma mutane su gyara wannan, su gyara wannan. Duk abun da aka ce annabi sallallahu alaihi wa sallam aka faɗi abu na daraja ko girma a kansa, matuƙar babu shari'a inda ta zo da ta ce kar a faɗi wannan ko kar a yi wannan. Sannan wannan a lura ba yana nufin cewa wato ina nufin wato kambama annabi wajen kai shi wajen matsayin Allah ba. To yana da kyau mu gane ko da annabi bai ce a yi wannan ba, za a iya yi. Akwai yiwuwan wani ya ce to yanzu ya zan faɗi haka? A akwai dalili. Abunda annabi bai ka gano, misali zan mana kafin in zo kan dalilin da ya sa na faɗi haka. Kamar misali yadda ka gano cewa misali kana da iyaye mahaifanka, ba ka jiran sai sun ce ka musu abun kirki kake musu, ba ka jira. Duk abun da ya dace da abun da ya zama alkhairi shikenan zaka musu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Kenan duk abun da ya shiga cikin ma'anan alkhairi kawai shikenan sai ku aikata shi. Ina fata mun gane. To ina hujjar cewa ba sai annabi ya ce ka masa abun kirki zaka masa ba? Mu ɗauki lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kogon Sauru.
Ya sani a cikin wannan kogo an samu ramin maciji, wanda Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a cinyan Sayyidina Abubakar, wanda Sayyidina Abubakar ya toshe wannan ramin da kafarsa. Sai ga wata macijiya ta zo tana saran kafan Sayyidina Abubakar, sai ga Sayyidina Abubakar ya haɗa zufa, har zufan yana ɗiga kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya fahimci, manzala ya fahimci halin da Sayyidina Abubakar yake ciki, ya ce ka cire kafar. Yana dan kar wani abu ya toye ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a bisa wannan za mu gane cewa ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya dace zaka iya yi a kansa, matuƙar wannan abun da zaka yi ba yana karo da shari'a ba, ko shari'a ya hana ka wannan. Matukar baka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ba, matuƙar baka ɗauki wata sifa ta Allah ka ɗora wa manzon Allah ba, to wannan duk abin da ya dace ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi masa. Shi suke cewa in qassartu fi wasfi fa inna jamalakum lan yusafa. In na takaita akan ambatonka ko faɗan waɗansu darajoji a dangane da kai ya Rasulullah, to dama jamalar ku har abada ba wanda ya isa ya sifanta, ya gama sifanta wannan jamala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja a cikin daraja, daraja a cikin daraja, daraja a cikin daraja. To don haka ya kamata mu riƙa ji idan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka dinga jin an ambaci abu mai girma. Lokacin da muka taso muna yara ƙanana sosai, duk da yanzu ma wasu za su ce mana yara, to amma alhamdulillahi, ko shi yasa kaga magabatanmu, iyayenmu da suka gabata sun fi mu yin abu don Allah, sun fi mu tsoron Allah. Akwai yiwuwar mutum ya ce ya muka gano cewa sun fi mu tsoron Allah? Ka duba cewa in an ambaci Annabi Muhammadu, yadda hankalinsu, yadda suke ji a jika, kai kanka za ka gane wannan. Inda za mu gane wannan misali, wayanda maka suka gabace mu, a tashinmu muna ganin cewa Ƙur'ani ake karantawa a cikin Ƙur'ani ake karantawa a ɗaki. Idan mutum ya zo sai ya cire takalminsa, saboda me? Saboda yana girmama wannan Alƙur'anin, saboda daraja Alƙur'ani sai ya cire takalminsa yake wucewa. Amma a yanzu zaka ga yaranmu na yau fa sai ga Ƙur'ani ma a aljihu ko misali. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin magabata akwai wanda in an ambaci Annabi Muhammadu suma yake, yana suma saboda an ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma a yau sai ka ga mutum yana ganin cewa a an wuce gona da iri akan Annabi, a'a kaza da kaza. To mu me muka yi akan Annabi? Wani me muka yi ma? Dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suka nuna son su ga manzon Allah. Ko mutum ya ce maka a'a, ai son manzon Allah shine bin sa. Ya kamata wannan ma mu yi ƙoƙari mu gyara dan Allah, mu gyara wannan. Ina kiran mu baki ɗaya ƴan uwanmu musulmai, mu gyara wannan. Ka ce wai son Annabi shine bin manzon Allah. Ba son Annabi iyakacinsa bi ba ne, amma son Annabi lallai yana daga cikin alamun sonsa har da binsa. Na yadda da wannan, amma ba wai iyakacin bin ne son ba. Inda za mu gane haka, akwai wanda sun bi manzon Allah a zamanin Annabi ba sa son sa. Kowa ya san da wannan. Suratul Munafiqina tana nan musamman, kowa ya san da haka. Ya za mu yi mu haɗa abu? Mun san cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku bai taɓa cika har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gurinsa, fiye da iyayensa, fiye da ƴaƴansa, fiye da mutane baki ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidi. Ahabba ɗin nan ismu tafdil ne. Dubi, ismu tafdil ne. Sai ya Annabi ya zama shine mafi soyuwa a wajenka fiye da iyayenka, fiye da ƴaƴanka, fiye da mutane baki ɗaya. Sayyidina Umar lokacin da ya ce yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato kamar kaza, mu lura yadda aka ga masa, aka ce masa har yanzu sadda ya ce yana son Annabi fiye da yadda yake son ransa, sannan aka ce masa to yanzu ne imaninka ya cika.
Kaga ake kenan so abu ne mai zaman kansa, amma bi shi ake nufi koyi da abu. Koyi da manzon Allah lallai abu ne, shi ma aya ta zo, yana da kyau a riƙa rarrabe waɗannan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kaga wannan aya ce, hakika abun koyi ya kasance muku tattare da manzon Allah. Shi yasa mu a wajen mu zaka ji muna ce ayi wa ka bi abu ba ka son sa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, ka dubi yadda munafukai suna bin manzon Allah suna cewa nashhadu innaka annaka la rasulullah, mun shaida lalle kai ɗin nan manzon Allah ne. Haka suke faɗa, mun shaida kai ɗin nan manzon Allah ne. To mutane wato yana da kyau su riƙa lura da wannan, kuma maganar cewa sonsa da binsa duk ɗaya ne, da Allah mu gyara wannan. Hadisai sun rarrabe wannan. Wani mashayin giya ya je ya sha giya, aka masa hukunci, ya sake maitawa aka masa hukunci. Sai sahabbai suka tashi za su la'ance shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anuhu, kar ku la'ance shi. Hana su manzon Allah yi. Saboda me ya ce? Saboda yuhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah da manzonsa. Kaga son aka kawo. Ƴan uwa mu riƙa lura, lallai yana iya yiwuwan ka so manzon Allah ka tsira. A lura da maganar da nake so in faɗa. Akwai yiwuwan baka so annabi ba ka bi shi zallan bi baka tsira ba. Wato in an fahimce ni, so yana sama da bi. In zaka kwana kana bin manzon Allah, in baka so shi ba akwai matsala. Amma kana iya son manzon Allah, an samu rauni a cikin wancan, akwai sauci yan uwa. Amma duka dai ana ɗauka son mutum ma za ka yi koyi da shi. In kana son mutum za ka yi koyi da shi. Wanda kaga duk kuma bai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan kuma sakaci ne aka samu daga wajensa. Saboda haka lalle ina jawo hankalinmu a cikin wannan a dangane da abun da ya shafi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah, Allah ya mana wannan babban kyauta, Allah ya mana wannan rabo, Allah ya mana wannan, mutuna fa da kyau, mutuna da kyau. Shi yasa ko a wajen babin tawassuli muke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Ka roki Allah, Allah ina roƙonka, ina tawassuli zuwa gare ka da annabinka annabin rahma. Akwai wanda suke ganin cewa ai ba za ka yi da annabi ba, amma za ka yi da aikinka. Subhanallah. Abinda nake so mu gane a cikin wannan tawassuli da annabin nan, sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabi ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaho ya ce ya Rasulallah, gani makaho, ina so ka roƙar mun Allah in gani kamar yadda kowa yake gani. Annabi ya ce kai haƙuri a gadar maka da aljanna. Ya ce ina son aljanna, amma ina so in riƙa gani kamar yadda kowa yake gani. Annabi ya ce ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, in ka idar ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Annabi ya koya masa yayi wannan tawassuli. Wannan hadisi ingantacce ne, hadisin al-Imam Tirmidhi ya kawo shi. Al-Imam Suyuti ya inganta wannan hadisin kamar yadda Ibn Hajar Al-Haytami ya inganta wannan hadisi. Malaman hadisi da dama sun tabbatar da ingancin wannan hadisi. So saboda haka wannan hadisi kaga yana koyar da kama kafa da annabi, ma'ana tawassuli da annabi, ka ce don annabi Allah ya maka. Ma'ana ga kanan kai baka tabbatar da halinka ba, baka tabbatar da matsayinka a wajen Allah ba, baka tabbatar da menene Allah ma yana fushi da kai ko yaya ba. Saboda haka Allah dubi Annabi Muhammadu kamun donsa kenan, ba don halina ba, kenan ba don ni ba. Ni kan watakila ban san matsayina a wajenka ba. A lura da wannan da kyau. Wannan hadisi yana nan. Wannan hadisi ba ta inda mutum zai kore wannan hadisi. Saboda haka a taƙaice wannan hadisi yana nuna tawassuli da annabi kai tsaye. Mu ba muna kore za ka yi tawassuli da aikinka ba, ba mu kore kuma za ka yi tawassuli da sifofin Allah ba. Misali ya Rahmanu irhamni, ya Razzaqu rzuqni, ya Fattahu iftah li abwab alkhairi, irin waɗannan. Wato saboda rahamarka ka jin kaina, wannan tawassuli da sifofin Allah duk ana yi. Ana yin tawassuli da ayyuka, ayyukanka na ƙwarai, kamar yadda wa'ancan mutanen kogo suka shiga kogo Dutse ya sauka ya rufe wannan kogon, kowa ya yi tawassuli da irin nashi aikin. Duk mun yadda waɗannan za ka yi da su, amma ka ƙara cewa kuma za ka yi tawassuli da Annabi. Me hikimar haka? Ƴan uwa, ku fahimce ni. Yi tawassuli da Annabi, ni a fahimta ta, a nawa fahimta cewa yi tawassuli da Annabi ni a wajena ya fi tawassuli da aikinka. Yan uwa, wani mai sauraro zai ce, to amma ina na samu yafi? Na ce wannan a fahimta ta. Me hikima? Ita ce aikinka ba dole ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah ba. Akwai yiwuwan kayi sallar da kake so a karɓi wannan, ya zama Allah bai karɓi ibadan naka ba. Wataƙila ta yi kayi sallan, Allah bai karɓi sallan ba. Wataƙila kayi nafilan, Allah bai karɓi nafilan ba, kuma kana nan kana cewa don nafilan da kai Allah ka mun kaza, don azumin nafilan da na yi Allah ka mun kaza. Wataƙila Allah bai karɓi wannan aikin ba, amma ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Annabi karɓaɓɓe ne a wajen Allah kai tsaye. Ya kamata, yana da kyau mu fahimci wannan. Sannan mu duba ranar gobe kiyama, idan ba mu gane tawassuli da Annabi a duniya ba, wataƙila a lahira za mu gane girman tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar gobe kiyama, dubi yan uwa, za a tafi wajen Annabi Adam ana maganan ceto, Annabi Adam ya ce ta kansa yake. A tafi wajen Annabi Nuhu ya ce na yi addu'a, rabbi la tazar ala ardi min al-kafirin, wato rabbi la tazar ala ardi, yadda yake cewa rabbi la tazar ala, menene yake cewa? Subhanallah, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Ka gani ko abin da yake faɗa? Ce ya Ubangiji, kar ka bar da yara mai zaman gida cikin ƙasa cikin kafurci, duk Allah ka halaka su. Me yasa? Me yasa? Shekara dubu nawa Annabi Adam, ko shekara dubu ba nawa Annabi Adam yake wa'azi a doron ƙasa? Shekara 950. Kaga shekara dubu ba hamsin kenan yake wa'azi, mutanensa ba su yi imani da shi ba. Sai yasa yi wannan addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. To Annabi Nuhu akan wannan halakarwan da aka musu, duk da Allah ya tabbatar masa cewa ko inda mutane ba za su shirya ba, Allah ya tabbatar masa cewa ba za su shirya ba. To Annabi Nuhu sai ya ce yana fama da kansa shi ma. Ku tafi wajen wa? Ku tafi wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim a je wajensa, shi ma ya kawo nashi uzurin. Saboda me? A duniya ya faɗi kalmomi guda uku wanda malamai suna tawilin waɗannan kalmomin. Malamai suna tawilin waɗannan kalmomi wanda in za a ƙaddara su ba za mu ce ƙarya ba ne, ko in an ce ƙarya ce ƙaryan da ya halatta in a shari'ar mu haka ne. Su ma shari'atu man kana qablana nasta'milu bihi, muna amfani da shari'an waɗanda suke gabanin mu. To kaga na farko lokacin da yake tare da matarsa aka tambaye shi, ya ce ‘yar uwarsa ce, amma yana nufin ‘yar uwarsa ce a addini. Sa'annan lokacin da Namaruzu suka neme shi akan ya je ya ga yadda suke haɗa liyafa ko zai ga abun sha'awa ya bi su, ya tsaya a hanya ya ce inni sakim, ina jin zogin ciwon kai. Lokacin da aka zo ana ce masa kai ne ka kakkarya mana gun, anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai ka aikata irin wannan ta'asan aiki ga allolin mu ababen bauta, ya ce bal fa'alan kabirun, babban gunkin ne ya kakkarya su. Faɗin sa wa'annan kalmomi su yake tunawa kar Allah ya kama shi da waɗannan. Manufa Annabi Ibrahim yakan ce shi ma ta kansa yake, ya tura mutane wajen Annabi Musa. Idan aka zo wajen Annabi Musa, shi kuma uzurin da yake kawo ya ce ai to ya samu mutum biyu, yaktatilani hada min shi'ati wa hada min aduwi, wannan yana ɓangare na, wannan Baƙibɗe ne daga cikin mutanen Fir'auna. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, wanda yake ɓangaren sa ya nemi taimakon sa, fa waqadahu Musa faqada alai. Annabi Musa ya mangare shi, sai Allah ya hukuncin mutuwa a kansa. Wannan mutuwa ta kuskure ne, wannan mutuwan na kuskure ne, a lura da wannan da kyau. To saboda haka, amma abin da za mu ɗauka a nan shine, abin da za mu ɗauka a nan shine, ya kasance kuskure, duk da haka kaga bai daddara ba, yake cewa mutane shi ma ta kansa yake, ku tafi wajen Annabi Isa. Haka mutane za su tafi wajen Annabi Isa, shi ma ya kawo uzurinsa, ce ga mutane na, domin ranar gobe kiyama haka Allah zai ce masa, wato kai ne ka gaya wa mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin iyayen giji ko abun ababen bauta, ce in kuntu qultu faqad alimta, ka sani. To ƙarshen al'amarin Annabi Isa fa yakan tura mutane wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ya tafi wajen, Mutane suka zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu dubi wannan dan Allah, mu dubi wannan, hankalinmu ya dawo kan wannan abu. Dukkan wa'yancan annabawa da aka tafi wajensu, Annabi Adam ya ce ta kansa yake, Annabi Nuhu ta kansa yake, Annabi Ibrahim ta kansa yake, Annabi Musa ta kansa yake, Annabi Isa ta kansa yake. Amma Annabi Muhammadu baya cewa ni ma ta kaina nake, cewa yake ceton tawa ce. Daga nan ma ka bambance Annabi Muhammadu da shauran annabawan, domin bai faɗi irin abin da kalmomin da su annabawan suka faɗa ba, sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka za a ga na yi zamiya mai nisan zango tun daga kan lokacin da na furta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba wannan ita ce maudu'in da ya zauna da mu a daidai wannan. Mu yi bayani a kanta. So saboda haka lallai mu zamo masu daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana kyauta da bai taɓa yi wa wata al'umma irin wannan kyauta ba. Hakika Allah ya mana baiwa, Allah ya mana wata kyauta na ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka saboda Annabi, har ya je yana ganin annabin ma bayi da wata kima, ko annabin ma yana da ɗan wani rauni ko wani abu makamancin haka. Kuma dukkan wani taro da za a zo a yi shi a ce wannan saboda Annabi aka yi wannan taro, ai taron da aka yi shi saboda Annabi ya fi kowane taro. Ina da wannan fahimta. Menene dalili na? Dalili na na cewa taron da aka yi saboda Annabi ya fi kowane irin taro, saboda wazanin cewa Annabi Muhammadu ya fi kowane halitta. Da ku lura da magana na sosai, hujja na na cewa taron da aka yi saboda Annabi Muhammadu ya fi kowane taro, hujja na saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowace halitta daga cikin halittu. Kuma na san cewa ba wanda ba zai ji muwafaka akan wannan ba. Shine hujja na akan wannan. Sannan dubi, in kana so ka gane wannan formula da nake so in kawo a daidai yanzu, dubi duk wanda aka jingina shi zuwa ga annabin sai ya zama ya fi kowanne wanda ba a jingina shi zuwa ga shi ba. Mu ma da aka jingina mu aka ce mana al'umman Annabi Muhammadu, kaga sai muka fi dukkanin al'ummu baki ɗaya. Da aka ce hadisan Annabi, sannan kamar yadda insha Allahu wannan topic ɗin zai ta tafiya mana insha Allah zuwa abun da ya sawwaka. Sa'annan kuma sai ranan, in ba na manta ba, wato yau Asabar dai, insha Allahu daidai wannan lokaci insha Allah wannan topic zai yi ta gudana insha Allah. Sa'annan kuma ji ranan Laraba, ranar Laraba, ƙwarai da gaske, ranar Laraba shi ma a daidai wannan lokaci insha Allahu za mu yi ƙoƙari. Ana dai kawo mana irin waɗannan saƙonni gwargwado. Fatanmu shine da ni da ku mu amfana baki ɗaya. Sannan abun da zan so in rufe da shi shine, kullum burinmu shine mu sassauta wa junanmu, mu zamo masu kyakkyawan fahimta wa junanmu. Sani cewa akwai haƙƙina a kanka, akwai haƙƙinka a kaina. Kar mu na musulmi, kana da haƙƙi a kaina. A matsayina na musulmi, ko kana so ko ba ka so, ni ɗan uwanka ne musulmi, kai ɗan uwana ne musulmi. Idan baka mutunta ni saboda musuluncin da nake da shi ba, da me za ka mutunta ni? Idan baka ga girma na ko matsayina saboda musulunci na ba, to me zai bani matsayi? Domin sunan musulunci, sunanka na musulmi ya fi kowane suna. Sunanka na musulmi ya fi kowane suna. To shi wannan sunan shi za ka fara muhimmanci. Kaddara me yasa aka ce maka musulmi?
An ce maka musulmi saboda ka yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, shi yasa aka ce maka musulmi. A lura da wannan da kyau. To yanzu idan da za a cire musuluncin, kowane suna ka raɓa wa kanka, ko me ka kira kanka, wannan sunan ba zai maka amfani ba tunda ba wannan musuluncin tattare da kai. Kowane irin suna ka, wannan sunan bai da wani amfani tun da babu musuluncin tare da kai. To kaga ashe kenan, shi yasa mu kuma ni ina da wannan fahimta. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to sunansa musulmi ne. Sai dai ka san musuluncin kowa da matsayinsa a wajen Allah, kowa da girmansa, kowa da darajarsa, kowa da falalansa, kowa da abun da Allah ya bashi. Kuma Allah ya faɗa: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati, har zuwa ƙarshen ayan nan. Kaga ai an faɗi waɗannan darajoji akan darajoji. Amma abin da nake so mu fahimta, idan mutum ya ce shi musulmi, to wallahi jininsa ya haramta maka. Shi sa wani tafi yaƙi, ana cikin yaƙi sai ga Ukasha ya tasamma wani mutum, sai ya ce la ilaha illallah. Ukasha duk da haka ya fille masa kai. Aka zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce masa, ya zai ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ya ce ai sadda na zo kashe shi, da ya ga zan kashe shi ne ya faɗa. Sai annabi ya ce masa, ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ya ce sadda na zo kashe shi fa ya faɗa. Ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Sadda na zo kashe shi ya faɗa. Ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Da Allah mu lura da wannan kalmomi da annabi ce. Annabi ya ce idan kana so ka gane haka, ka tsaga zuciyarsa tukuna. Yaushe za ka iya ka tsaga zuciyar mutum ka gano cewa musulmi ne ko ba musulmi ba? Za ka iya wannan? To ka karɓi zahirin mutum. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasul, ko shi bai kaddara ka a matsayin kai musulmi ba, to kai ka san haƙƙin da yake kanka na cewa kai ka yadda musulmi ne. Ko shi bai yadda kai musulmi ba, to kai ka yadda shi musulmi ne. Kuma ka ƙoƙari ka sauke haƙƙoƙin da yake kanka. Sannan mu yi ƙoƙari mu rage taskiya, mu ji cewa mu ne kaɗai muke kan hanya, mu ne kaɗai muke ibada. Duk wanda ba mu ba to ba sa kan hanya, ba sa kan daidai. Ba a alfahari da ibada, ba a alfahari da, wato mutum ya zama mai alfahari da abun da yake, ko mai taskiya, mai yabon kansa, ya dinga jin shi kaɗai yake daidai. Addini bai koya mana haka ba. Abun da addini ya koya mana tawadu. Domin Allah ya baje wannan magana. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunanku, shi yafi sanin mai tsoronsa. Haka Allah ya faɗa, shi yafi sanin mai tsoronsa. Mu kula da taskiyatun nafsi, mu riƙa taskiyar kanmu, mu ne kaɗai muke kan gaskiya. Kuma kar ka zama a jikin taskiya idan kana tsarkake kanka. In Allah waɗanda suka gabata ana gane su da wannan ma wato raunin, ko misali wanda kake ganin shi ba komai din ba, kana ganin shi gashi nan a walakance ba wani abu ba, sai ka ga mai daraja ne a wajen Allah, kuma ya fi ka har a wajen Allah. To kar ka zama, idan ka zama mai yabon kanka ko mai nuna kai ne kadai kake kan addini na daidai, kai ne kadai kake daidai, to za ka koma kana rena wa wasunka. To da zaran kuma an koma kana rena wa wasunka, to ka samu matsala. Saboda kullum mai hankali shine mai shagala da aibukan kansa. Idan ka shagalta da aibin kanka, shikenan ka huta. In ka shagalta da aibin kanka, ka huta. Saboda haka mu zamo masu shagalta da laifukanmu, mu zama masu shagalta da laifukanmu. Saboda Allah da ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Idan ka zo ka bi abin da Allah ya hana ka, ko ka yi abin da Allah ya hana ka. Kuma sannan duk lokacin da ka zama mai kyakkyawan zato wa musulmi ɗan uwanka, kyakkyawan zato. Idan ka zama mai kyakkyawan zato, za ka tafi matsayin da har wanda ba musulmi ba za ka masa kyakkyawan zato.
Akwai yiwuwar mutum ya ce, "A, ya kuma wanda baya sallah za a masa kyakkyawan zato?" Ƙwarai da gaske za a masa kyakkyawan zato tunda Allah bai ɗauki rayuwarsa ba. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna. Ɗayan ku zai ta aikata aiki irin na ƴan wuta har sai ya kasance tsakaninsa da wutan bai wuce zira'i ba, fayasbiqu alayhi alkitab, abunda da aka rubuta na cewa ba ɗan aljannan ba, sai ya gabato, sai ya koma ya aikata aiki irin na ƴan wuta. Ɗayan ku zai aikata aiki irin na ƴan wuta har sai ya kasance tsakaninsa da ita bai wuce zira'i ba, fayasbiqu alayhi alkitab, sai abunda aka rubuta na cewa ɗan aljanna ne dama, sai ya gabato, sai ya koma aikata aiki irin na ɗan aljanna, sai ya shige ta. Kaga ashe kenan ƙarshe wanda ba musulmi ba wata rana shine musulmin. Kai wanda kake musulmin kuma ka je ka rushe ayyukanka. To kaga ashe kenan har wanda ba musulmi ba, saboda kyakkyawan zatonka ga musulmi ɗan uwanka, har ya zai iya baka ka ringa kyakkyawan zato wa wanda ma ba musulmi ba. Saboda wanda ba musulmin nan ba wata rana yana iya zamowa musulmi. Saboda haka yana da kyau mu zamo da Allah masu ƙaunar junanmu, masu son junanmu. Musulmi ne, to ina bana baki ɗaya da suka kasance tare mu a daidai wannan lokaci. Duka musulmai, ina muku fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya, ka ba mu ikon bin wannan gaskiya ɗin, ka nuna mana ƙarya ƙarya, ka ba mu ikon kaucewa wannan ƙarya ɗin. Hakika ba dabaran mu ba ne, mu ma wato da ba don Allah ya ga dama ba, da ba mu tsinci kanmu a cikin wannan yanayi na musulunci ba. Saboda haka ganin daman Allah ne ya saka mu, saboda haka muna godiya wa Allah, ba ma alfahari da wannan. Wa kuma muna jin ƙai, muna ji a ranmu Allah ya mayar da su musulmai, ya dawo da su musulmai su zama masu sallah, irin abun da muke kyautata zato na rahama a wajen Allah, su ma Allah ya mayar da su haka su shigo cikin wannan. Saboda haka a daidai wannan lokaci zan tsaya. Allahumma zidna ilman nafi'an wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa amal la yurfa wa du'a la yustajab. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر Ila siratin mustaqim. Amma yujibu al-muttarra idza da'ahu wa yakshifu su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a jihohinmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu. Allah ka ba mu lafiya.